Assalamu alaikum. Magani fi sabilillahi. Ina masu fama da ƙaiƙayin jiki, sannan ina masu fama da ƙaiƙayin ido, sannan ina masu fama da wato zub da farin ruwa, sannan ina masu fama da da daddare sai sun tashi sau biyar ko sau 10, wato sun tafi toilet, wato sannan ina mata wato wanda ba sa jin daɗin saduwa da iyali. Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmai maza da mata, barkanmu da warhaka, wato barkanmu da sake saduwa a cikin maudu'inmu na cuta sai da magani, wanda wannan gida mai albarka ta Umar Islamic TV take kawo muku. ‘Yan uwa musulmai, yau ma mun kawo muku magani ingantacce wanda ya shafi cuta ta sanyi, kuma insha Allahu mujarrabun ne, an jarraba shi, an jarraba, an jarraba, kuma kuma idan kuka jarraba insha Allahu za ku kalla nasara, sannan kuma wato za ku samu waraka akan wannan cutar taku. ‘Yan uwa musulmai, ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyon domin ya kai ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ma su ƙaru. Kamar yadda na lissafo muku, wato sanyi duk yadda ya kai ga sanyi, duk yadda kake lissafa shi a cuta wanda ya dame ka ko ya dame ki, ku yi ƙoƙari ku haɗa, insha Allahu za a dace. Wato wannan magani mace mai juna biyu ba ta amfani da shi, sannan yaro ƙarami ma baya amfani da shi. Wato mace babba za ta iya amfani da shi, haka namiji saurayi ko babba wato za su iya amfani da shi. Abubuwa biyu ake nemowa, idan ta kama sai a nemo guda uku. Wato za ku nemo kanamfari, idan kuka nemo kanamfari sai ku nemo wato madara ta gwangwani, wato ko filmili ko kuma kowace irin madara ta gwangwani. Wato za ku samo kanamfari, idan kuka samo kanamfari za ku daka shi yayi laushi, ku tabbatar da yayi laushi. Idan kuka daka shi yayi laushi sai ku samo wato cokali. Cokali ana buƙata ba wanda irin ake cin abinci da shi ba, akwai ƙaramin cokali, to rabin shi za ku ɗebo na wannan garin kanamfarin, sai ku zuba a wannan wato madaran gwangwamin nan naku, wato filmili ko kuma kowace irin wato madara dai ta ruwa, sai ku karkaɗa, ku karkaɗa, ku sha. To wannan yana ɗaukan wato ana amfani da shi ne wato tsawon sati 2. Sannan kowane filmili, kowane gwangwani ɗaya da kuma wato rabin ƙaramin cokali na wato garin kanamfarin nan, sau ɗaya ake so ku yi da shi a rana da safe kafin ku ci abinci za ku yi da shi, ko kuma in ma kun manta kun ci abincin da za ku iya wato haɗawa ku sha da shi. Sannan ga wanda suka ce madara yanzu komai ya yi tsada, wato madara yana wahalar da su, za su nemo wato kindirmo, wato nono mara tsami za su nemo. Idan suka nemo nono mara tsami sai su wato ɗebo garin kanamfarin nan rabin ƙaramin cokalin nan, sai su zuba su karkaɗa, wato sai su sha. Yana ɗaukan za su rinƙa yi a kullum kullum wato har tsawon sati 2, kwana 14 kenan. Wa'yansu idan suna amfani da wannan wato za su rinƙa jin ƙaiƙayi. Idan suna jin ƙaiƙayin nan wato kar su damu, sai su ƙara haɗawa su ci gaba da shi kenan. To wato wannan ƙaiƙayin da yake nuna musu cewa akwai sanyi mai ƙarfi a jikinsu, sanyi mai ƙarfi a jikinsu, wato idan suna haɗa insha Allahu komai zai zo ya warware. Sannan kuma wa'yansu za su kalla wato ƙuraje na fito musu a jiki, za su kalla ƙuraje suna feso musu. Ga wa'yanda kuma ƙuraje suke feso musu, su ma kar su tsorata, wato za mu ba su, bari mu faɗa muku wato mai da za ku je ku haɗa ku rinƙa amfani da shi, wato ku rinƙa shafa a wayannan ƙuraje da suke fito muku. Sannan kuma ku ci gaba da wato haɗa wannan maganganuwan da muka faɗa muku, ku ci gaba da sha. Kar ku tsorata, ku ci gaba da sha, komai zai zo ya warware. Wato mai inda za ku rinƙa shafawa a jikinku da za mu faɗa muku, wato shine ya shafi game da wato man zaitun. Za ku nemo man zaitun, sai kuma ku nemo man tafarnuwa. Mai guda biyun nan za ku haɗa su ku kwaɓa su sai ku rinƙa shafawa, sai ku rinƙa shafawa, ku ci gaba da shan wato wancan magani. Ɗan uwa musulmai, wannan maganin da nake faɗa muku ingantaccen magani ne, an jarraba, an jarraba, ya yi amfani, kuma ku je ku jarraba. Idan kuka jarraba kuka ji daɗin shi, ku yi ƙoƙari duk inda al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take ku faɗa musu domin su ma su wato a ƙaru, sannan mu taru mu yi tare a kan ladan.
Ga wayanda suke da wato ƙarin bayani, akwai nambobi, za su iya kiran wannan nambobi ko kuma su tuntuɓe mu ta WhatsApp. Sannan wato ga wanda suke buƙatan inda muke, wato muna Maiduguri, wato Borno State, a unguwar Jiddari, wato daidai masallacin Buba Jajere, ko kuma su tuntuɓe mu akan wannan namba. Ga wayanda kuma suke buƙata wato su je su koyi haɗa magungunuwa da kansu, za ku iya bibiyan mu akan shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube, a kan suna mai kamar haka, Umar Islamic TV. Kamar yadda na faɗa muku, wato sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki, wato sanyi mai sa wato mai fidda farin ruwa, wato sanyi mai sa gaban mace ta bushe babu ni'ima, wato sanyi wato mai kai, duk abin da ya shafi sanyi, ‘'yan uwa, ku je ku haɗa wannan, insha Allahu za a dace. Ni Malam Umar da na ɗauki nauyi na kuma kawo muku na gabatar muku nake muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu.